Ana zaton wuta a maƙera, kawai sai aka ganta a masaka. Yayin da ake raɗe raɗin auren ƙanwar jarumar fina-finan Hausa, wato Rahama Sadau, wato Tima Sadau da Salim Goje, kwatsam sai muka ji shahararriyar jarumar Kannywood ɗin, wato Rahama Sadau, ta angwance a yau Asabar 9 ga watan 8 2025. Auren Rahama Sadau ɗin ya zo mutane a bazata, wanda mutane ba su yi tunanin jarumar tana shirin wani abu na yin aure ba. Lallai jaruma Rahama Sadau ta ba wa mutane kafa. An ɗaura auren jarumar ne a garin Kaduna, Najeriya. Muna taya Rahama Sadau murna. Wannan jawabi ya fito ne daga shafukan 'yan uwar Rahama Sadau, inda suka wallafa hotunanta kamar haka, suna taya ta.
Doka. Wow. Dan Allah.
Ki je ki makeup, ki sa kayan ki. An ɗauki, an ɗaura ba.
Ranar haihuwarka, ranar bikinka, biki uku kike yi a duniya. So yanzu ga na biyun ki.
Yanzu ke kalan naki huɗu ban kenan a tsaye da kannai da kowa.
Ana ba mana. Ai kannai za su miki ma.
Ba huɗu ba bane mai kyau yake miki. Yes. Ranar farin ciki.
An daura. An daura.
An daura.
Zama matan oga.
Eh mana.
Allah mun gode. Yanzu kin zama ɗauko riga, kin zama ɗauko wando, kin zama ɗauko hula.
Is with Fatima. Fatima na wayansu.
An gama magana. Ta ci?
Lafiya lau, ya gajiya, sannu.
Gurin aure ne.
Masha Allah. To masha Allah.
Mutane na ta tambaya, shin wai ya aka yi auren bazata haka? Ya aka yi aure kwatsam ba zato ba tsammani? Na san zuciyoyinku sun cika da son jin wannan amsa. Gashi za ku ji wannan amsa daga bakin shaƙiƙinta.
Ibrahim, wanda aka sani da Abba Sadau, kuma wane a gurin ita Rahama Sadau, ko mu ɗaya uban mu ɗaya.
To, da gaske ne Rahama Sadau ta yi aure?
Eh, ta yi aure gaskiya. A cikin abin da ke faruwa a cikin abubuwar da wasiyar da babanmu ya bari, akwai maganar auren da 'ya'yan shi kafin ya rasu. Dukan su tun lokacin da ya rasu, kowace sai alkawari in Allah ya yarda daga lokacin da aka yi 40 ɗin nashi, kowace in Allah ya yarda one by one za ta fito da miji ta aure. Sai aka fara da babban. Shi ne ya kai ga yanzu. Na ga kamar yanzu kwana 10 kenan da yin 40 ɗin. Shi ne aka mana Rahama yanzu aka fara da ita yanzu.
Sadakin auren?
300.
Naira 300,000. Wane ne angon haka?
Kano dan tsabo official dai wani bawan Allah ne da sunansa Ibrahim, Malam Ibrahim.
Shi ma yana cikin harkar fina-finai ɗin ne?
A'a.
Da yawan fans ɗin Rahama, wato magoya bayanta, sun yi mamakin wannan sanar da ranar aure babu ma sanarwa haka. Mecece hikimar yin shi a asirce misali?
Kasan yawanci yanzu yadda rayuwa take, abubuwa sai a hankali da sauransu, da maganganun mutane da abin da ma wani ya sani da wanda bai sani ba, kowa ya je ya riƙa magana yadda da wanda bai sani ba da wani kawai na bakin ciki da nuna ba ma ya san hasada ko wani abu zai so haka ya faru. To shi yasa muka lulluɓa abin, ban bari kowa ya sani ba sai ranar da aka ɗaura official, sai a yi posting yau an ɗaura aure, kamar yadda aka yi yanzu haka kenan. Wanda ya faru kenan, saboda yawanci waɗanda suke kusa ma ba su sani ba. Na ga iya family ne kawai muka san da magana, sai dai wanda dai ba za a rasa ba, sai kuma wanda ne.
Kenan ba daga zuwa nema ne aka ɗaura ba, an ɗauki lokaci ana ne.
Eh, an ɗauka lokacin ana nema, sannan kuma da ƴan uwan nashi shi da ƴan uwan namu kowanne duka an san juna, to ana dai communicating na ƴan uwa sama sama haka kafin aka zo ya zama official.
Wannan ɗaurin auren ya zuwa ne 'yan kwanaki bayan da aka fara yaɗawa ake cewa kanwar Rahama Sadau ta yi aure haka, to kuma ba abin nan haka. To shi yaya gaskiyar wancan batun na kanwata ida?
Eh, dama ai diverting aka ɗan yi diverting magana, saboda mun ji maganar na Rahaman yana ɗan fara fita kaɗan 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 kaɗan. Sai muka yi diverting, sai aka sa wancan ta ɗan ta yi aure, sai posting ita da kanta a zuwan ta yi aure waye waye, amma dai wasa ne dai kawai da prank haka ta yi, irin yadda ake yi na 'yan content creators da waye waye, kawai dai prank ne da sauran sai aka ɗan yi diverting hankalin mutane kar su gane ga asalin wata za ta yi auren.
Wanda irin farin ciki kake ciki yanzu da 'yar uwarka ta yi aure?
Ai na ba ma musulmi saboda na fi
Muna addu'a Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa, su kuma 'yan baya Allah ya kawo musu mazaje na gari. Rahama Sadau, Muna taya ki murna. Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.